أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعمة، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wanda lokaci mai tarin albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙonsa ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, Allah ka ba mu ikon gyarawa, Allah ka nuna mana gaskiya, Allah ka ba mu ikon binta, Allah ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon guje mata. Ƙasashenmu na Afirka, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka kaɗe dukkanin wani hargitsi da fitina da tashin hankali, Allah ka azurta mu ta inda ba mu zato ba. Allah mun tuba zuwa gare ka, Allah ka yi mana haka. A gurguje yan uwa, kamar yadda kuka ga na sa topic shine nasiya zuwa ga malama na ƙasan Najeriya da kuma Nijar. Wannan nasiha farko ina bijirar da ita ne ga ɓangarorin guda biyu, wanda kuma cikin sha'awa za ka ga kowane ɓangare akwai abin da yake kallo wanda shi ya kai shi zuwa ga yin magana ko kuma batuttuka da ya tattauna. Amma sai dai wani abu na ga ya biyo baya ya fara faruwa wanda kuma abin takaici ne. Wannan abubuwa da suke faruwa a Nijar dangane da juyin mulki da aka samu wa'insu daga cikin sojoji sun yi, haka wa'insu malama na Najeriya su kuma sun nuna rashin takaici, ko kuma in ce sun nuna damuwa da takaici ga yanayin da ƙasar take ciki, wanda wannan ka duba dalilin da yasa suka yi wannan maganar shine kishi na 'yan uwantaka, musamman na addini da kuma zamantakewa. Wanda bayan sun yi zantuka na rashin jin daɗinsu ga abin da ya faru da kuma rashin goyon bayan abin da aka yi, sai kuma daga baya sai wa'insu malama su ma na Nijar suka fito suna mayar da martani akan wancan abu da 'yan uwansu malama suka faɗi, wanda cikin ikon Allah wa'insu abubuwa sun faffaru. Akwai wa'insu zantukan in ka saurare su sai ka ji babu daɗi. To duk da haka ta ƙasa kuma alhamdulillahi mun yi waya da ɗaya daga cikin manyan malama, wanda kuma cikin ikon Allah ta ƙarƙashin ƙasa sun yi amfani da matsayi da Allah ya ba su game da tokare wa'insu da su bar raddi da kuma mayar da martani, wanda to alhamdulillah haka ake so. Zan kalli ƙadiyyar ta fuska guda biyu, sannan kuma daga ƙarshe na yi bayani dangane da shawara ko nasiha da nake wa dukkanin ɓangaren. Amma wannan magana ku ji da kyau, ba ina wajahar da wannan magana ba ne ga irin wanda suke fitowa duk abin da ya faru saboda su samu followers sai sun tsoma baki, sai sun yi magana. Ba da su nake wannan magana ba, ina magana da malama na Allah, malama ahlus sunna, ba jahilai ba, Malama ahli sunna waɗanda suka cancanci su karantar da al'umma, wanda kuma suka sa addinin a gaba, wanda suke kishin al'ummar da kuma addinin. Ba malama waɗanda suke neman followers, wanda duk abin da ya faru sai sun yi magana, da abin da ya kamata su yi magana da wanda bai kamata su yi ma magana ba, ba da su nake ba. Ina magana da malama na Allah, maliman da suka cancanci a kirawo su da malima, shi yasa da su nake wannan maganar. Alal haƙiƙa, abubuwan da wa'insu malima suka faɗi ya sa wa'insu malima na Nijar sun fusata, suna mayar da martani, wa'insu ma sun zafafa, wanda kuma hakan bai kamata ba. Malaman da suka yi magana na Najeriya dangane da rashin goyon bayansu ga abin da ke faruwa, ya kamata malama na Nijar su duba su ga kishin al'umman ne ya kai su zuwa ga haka. Kishin su su ɗin saboda 'yan uwansu ne shi ya ɗebe su zuwa su yi wannan bayanin. Kaga ta nan koda mutum bai yi daidai ba, ko kana kallon bai ajiye abubuwa inda ya kamata a ajiye ba, ko kana kallon ya samu kusakurai gurin bayani, to wannan kuma in ka kalli maƙsad nasa, in ka kalli manufa da hadafi da ba'is da ya ɗebe shi zuwa ga wannan kalmomin, to ya kamata ko da bai yi daidai ba kai masa uzuri, ko da bai yi daidai ba kai masa uzuri. Musamman za ka ga waɗansu ahli sunna ne suka yi bayani, sa'annan ɓangaren Nijar masu mai musu da martani su ma ahli sunna ne, wanda alal aƙal idan ana da alaƙa ta juna a tuntuɓi juna, ko alal aƙal in malami ya yi magana kana ganin ba daidai ya faɗi ba, alal aƙal ka zo bisa tausasawa ka nusar da shi, ba a ce kakkai bayani ba, amma ka nusar da shi, ai kaza da kaza da yake faruwa, ai kaza ne, ai malam baka san abu kaza ba ne, ai kaza ne ya faru, abin da ka ce malam a fahimtar ka ne, ko an baka labari ba daidai ba. Haka wannan zaka ga zai sa ya fahimce ka, kuma zai sa ƙila in ya ji kayi masa tambihi zai bayu da ya fito ya ce abu kaza da ya faɗi ya faɗi ne bisa kuskure, ya yi bincike ba daidai ba, ko ta inda labarin ya zo masa ta kaza ne. Ina ganin wannan da shi zai fi zaman lafiya da kwanciyar hankali da kuma haɗa kawuka. To amma akwai waɗanda na gani sun zafafa, kuma abin da bai kamata ba kenan. Tunda duk wanda kaga yayi magana akan ka, kishin ka yake. Duk wanda kaga ya fito yana batu akan ƙasar ka, masoyinka ne. Ko da a ce zai faɗi ba daidai ba, to ka yi masa uzuri dangane da manufarsa da abin da ya ɗebe shi wannan bayanin. Ko da za ka yi masa gyara, to baya buƙata a kaurara, a kausasa, a faɗi miyagun kalmomi, a faɗi ƙazaman kalmomi, kalmomin da ƙila in ya ji ba zai ji daɗi ba, ƙila kalmomin da in ya ji zai fahimci cewa shi ya nema kallon ɗan uwa, ashe kai ba haka kake ɗaukarsa ba, wanda dole ne ya damu da damuwarka. Wannan shine imanin, kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwa. Allah ce kaɗai muminai ‘yan uwa ne. Hakan nan Annabi sallama ya faɗi cikin hadisi, ya ce al-mu'minu lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan. Ya ce mumini ga ɗan uwansa mumini yanda suke kamar gini ne guda ɗaya ɗaya, shashin ke ƙarfafa ɗaya shashin. Hakan nan a wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kwatankwacin muminai gurin soyayyarsu wa juna, gurin tausasawarsu, gurin jin kansu, ya ce kamar misalin jiki ne guda ɗaya, wanda in wani gaba ko wani ɓangare daga cikin jikin ya kama ciwo, sai kaga dukkanin jiki ya game.
Da zazzaɓi da kuma rashin bacci. To haka mutum ake so ya zama. Ka damu da damuwar ɗan uwanka musulmi, ka damu da yanayin da ɗan uwanka ya shiga. To kaga musamman mutane na Nijar, malaman Nijar, ya kamata wato su kalli wannan abu, ba'is ɗin da ya ɗibi wa'yancan malama, ko da a ce kuna ganin sun yi wani abu ba daidai ba, ko a ce kuna ganin ba su fahimci abu kaza ba, wanda ya kamata su yi bincike kafin su yi magana, wanda ba'is ɗin in kuka kalla ya kamata wato a samu rangwame ta ɓangaren ku, ya kamata a samu tausasawa ta ɓangaren ku. Wannan kenan saboda abin da ya ɗibe su zuwa ga wannan bayanin kishinku da suke, saboda ƙaunarku da suke, saboda suna damuwa ne da damuwar da kuke ciki, soyayya ce ta kai su. Wanda hatta a shari'a zaka ga akan yi wa mutum uzuri in dai niyyarsa mai kyau ce, amma wani abu ya zo masa ya faɗi abubuwa, shari'a takan yafe. To kaga min babi aula mu da muke yin mu'amala da junanmu mu yafe. To wannan ɓangaren kenan, nasiha ga malaman Nijar. Sai kuma gaba na biyu, nasiha ga malama na ƙasanmu na nan Najeriya, wanda gaskiya an ɗan samu tawaya daga ɓangaren su kuma haka akan samu ko da yaushe. Wato alal aƙal tunda muna da alaƙa da malama na wannan ƙasa mai albarka Nijar da sauran ƙasashe, alal aƙal idan wata ƙadiyya ta taso, idan wata hadisa ta faru, malami kana so ka yi batu a kai, alal aƙal kamata ya ka tuntuɓi 'yan uwanka na waccan ƙasa, saboda yanzu a nan su ne ahalin zikiri. Saboda za ta iya yiwuwa labari ya zo ma ba a daidai ba, saboda za ta iya yiwuwa ka yi magana a kan abin da za ka yi da na sani, bisa ƙa'idar ya ayyuhal ladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani, idan wani fasiki ko wani mutum ya zo muku da labari fatabayyanu, bi ma'ana fatasabbatu, ku nemi tabbatancin labarin, saboda an tusibu qauman bi jahalatin, saboda kada ku afka wa ƴansu mutane bisa rashin sani, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, sai ku waye gari akan abin da kuka aikata kuna masu nadama. To alal aqal idan abu ya taso, kada ka zamanto irin masu gaggawar yin maganan nan, wanda daman ina faɗi ba akan irin wa'annan nake yin batu ba, ina batu ne akan malama wanda suka cancanta a kiraye su da malama. Akwai wa'anda daman ko da a ce ba wannan ba, Allah Allah suke kai ka ce allura aka yi musu, bakinsu yana rawa sai sun furta, wanda wa'annan Allah Allah suke yi labari ma ya faru saboda su zo su yi batu a kai. Allah Allah suke su ƙirƙiro abin da ko ƙaƙa dai a ce sun sa kyamara sun yi bayani. Wani abin ka ji jahilci suke a ciki, wani abin ka ji tsantsan wauta ne, wani abin ka ji tsantsar rashin tunani ne ma da rashin sanin ma makama ko kuma inda mutum ya kamata ya dosa. Wanda wa'annan Allah Allah suke su yi magana, ba da su nake yin magana ba, ina magana da malama wanda alal aqal a matsayinka na malami kada ka ringa Allah Allah sai ka furta ka yi magana, bai kamata ba. Saboda gaggawa ka furta shi zai sa ka zo kai kuskure, shi zai sa ka faɗi ba daidai ba, shi zai ɗauki wani malamin ya koma ya nema raddi, kuma in yi ma raddi ƙila ya fi ka gaskiya, saboda shi ne ahlul zikiri, Kai ba ahlul zikir ba ne, tunda kila ba ƙasar ku bace, kila baka zauna a ƙasar ba, kila baka tuntuɓi 'yan ƙasar ba, kila baka san labarin da yake faruwa ba. Ko da kana da ilimi, in ilmul yaqini ne kake da shi, to shi wanda yake cikin ƙasa haƙul yaqini ne shi da shi. Shi ya ji kansa a cikin abin, ya san matsalar, yana cikinta. Da haka shi sahibul baiti adra bima fihi, sahibul baiti adra bima fihi, ma'abocin gida shi yafi kowa sanin abin da yake cikin wannan gidan. Shi yasa to kaga ta nan kamata yi in za mu tattauna ƙadiyya mu ringa bincike. Kuma ta nan zan yabi wa'insu malama guda biyu wallahi, wanda duka abu in ya faru a Najeriya suka ga wani abu, wallahi ko da ba su magana ba sai sun tuntuɓi Alkanawi, mun ga fa kaza yana faruwa. Kai ko malami suka gani a social media yana wani batu, suna so kam su fahimci cewa a'a, malamin nan waye shi, malamin nan yaya yake, malamin nan menene alƙiblarsa, malamin nan kaza, wallahi sai sun tuntuɓe ni. Shine Sheikh Anas Taufik Ghana da kuma Malam Muhammad Umar Jallo. Wa'annan malaman guda biyu duk abin da suka ji yana faruwa a Najeriya, wallahi ko da ba su yi magana ba sai sun tuntuɓe ni. Kai in ma ɗan fito ma da abin, ko da alaƙa za su yi da wani, wallahi ba sa fara yi sai sun tuntuɓe ni, ni Alkanawi, su ce gashi kaza yaya kake gani. Saboda ba don komai ba, kada mutum ya jefa kansa cikin abin da bai kamata ya jefa kansa ba. To ina ma haka mu ma malaman Najeriya suke, ina ma mu ma haka malaman mu na Najeriya suke, kafin su tattauna wata qadiyya suna binkitan malama na ƙasar da abin ya shafa. Ina ma mu ma malaman mu na Najeriya haka suke, wanda zaka ga ko zaka yi kuskure to zaka yi daidai 100 ba kai kuskure 10 ba. Alal aqal ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, alal aqal. Ina ma mu ma malaman mu haka suke. Kuma irin wannan abin ne rashin tuntuɓa, rashin bincike yasa haddani karan kaina muka jefa kanmu a wani feji na babasu inda ake yaƙar sunna. Inda a ce mun yi abin da ya kamata, da bu za mu je wani ƙato ya ringa amfani da mu yana yaƙar sunnan manzon Allah ba. Wanda kuma da a ce shi wannan mai shi ɗan Najeriya ne, wallahi waɗansu daga cikin malaman nan da na ambata suka yi ra'ayi ko aka nemi su je wancan feji, wallahi sun matallahi sai sun tuntuɓe mu. To dan me yasa mu ba mai musu irin haka? Dan me yasa mu ba mai wa irin sauran ƙasashen haka? Ina amfanin alaƙar da muke tsakanin mu da su? Su fa wakilanmu ne fa a inda suke rayuwa, kamar yadda mu ma wakilansu ne a inda muke rayuwa. Kaga kamata ya ringa tuntuɓar juna, wanda alal aƙal a matsayinka na malami kada bakinka ya ringa yi ma ƙaiƙayi, kawai Allah Allah kake kai sai ka faɗi. Wallahi akwai waɗanda labari suke so wani abu ya faru ma su zo su sa kyamara su. Akwai waɗanda da yawa jarida suke yi ba wai karantarwa ba. Kuma wa'annan ɗin nan ba yanda ba su ba, ni Alkanawi ni ma shi yasa in na zo ine wa wani kaca-kaca, kai ne kake baka san me shi ba, jahili ne kai. Eh, ni na san me shi, na san kowaye. Wallahi akwai wa'anda suka dage ni ma sai na zama ɗan jaridan nan. Sun yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba.
In kuma zan zo in danna ma da ka ji muryarsu. Ya kamata kai ma Alkanawi ba ka ringa koyarwa ba kawai, ya kamata idan abu ya faru kai ma ka zo kai bayani, ka ɗan yi sharhi. Wallahi summa tallahi ba yanda ba su da ni ba sai na zama haka, wallahi ki na yi. Kuma sun san ba ƙarya nake musu ba. Sun yi ba so ɗaya ba, sun yi ba so biyu ba, sun yi ba so uku ba, har sun gaji. Allah Allah suke sai ka zama iri ɗaya da su. Shi yasa wayannan in suka tayi sai kaga suna sukar raddin da ake. Kai ka zaci cewa a suna sukar raddi ne saboda a'a raddin yana da matsala, wanda ba matsala ne yake da shi ba, a'a so suke yi ka zamanto ɗaya da su, kai ma ka zamanto jarida jarida, malami malami, mai koyarwa ɗalibi ɗalibi, haka ka raba ƙafa. To ba wai irin wa'annan ba, amma duk da aka a matsayin ka na malami, kada bakin ka ya ringa ma ƙaiƙayi, kai duka abin da ka gani sai ka yi magana a kai, da wanda yake daidai, da wanda yake ba daidai ba, da wanda ya kamata ka yi magana, da wanda bai kamata ka yi magana ba, da wanda kuma a'a ya kamata ka yi magana amma lokacin magana ka bai ba. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim lokacin da yake bayani akan hikima, hikima shine ka faɗi abu a lokacin da ya dace, ka ajiye abu a mahallinsa. Akwai wata maganar wanda gaskiya ce, daidai ce, amma in ka yi ta a wannan lokacin ba ka yi daidai ba. Ka ringa yin muwazana bainal masalihi wal mafasid fil aqwal. Laysa kullu ma ulima yuqalu, wa laysa kullu ma yuqalu yuqalu fi kulli zamanin, wa laysa kullu ma yuqalu yuqalu fi kulli makanin, aw kama qalu. Ba wai duk abin da ka sani ba ne sai ka faɗi. Kuma in ma faɗin ne, ba wai duk abin da wai aka sani ba ne ake faɗi ka faɗi a lokacin da ka ga dama a kowane lokaci. A'a, shi yasa suke da wata ƙa'ida suka ce yajuzu ta'khirul bayani ila waqtil haja. Akwai abin da lokacin sa bai yi ba. Wannan kuma zaka gani hatta a rayuwa ta manzon Allah sallama haka yake, haka manzon Allah yake. Zaka ji ya ce kuntu nahaitukum an kaza, ya faɗi ya ce da na kasance na hana ku abu kaza, to yanzu ku yi, ko kuma a'a kuna aikata abu kaza, ba komai ne yasa na ƙi na hana ku ba ko na shiru sai dan kaza. Akwai abubuwa da manzo Allah ya ba su saddan lizzari'a saboda yufdi ilal fasadi. Akwai abubuwa da yawa ba komai ba ne sai ka zo ka faɗi. To kaga kamata ya a matsayinka na malami, ko da abu ya tashi, abu na farko da zaka fara yi, kayi tasawurin abin, kayi tasawurin abin. Wanda shi wannan tasawurin reshe ne, reshe ne wannan tasawurin na hukuncin wannan abin. Kamar yadda ake cewa al-hukmu ala shay'i far'un an tasawwuri. Hukunci akan wani abu reshe ne na suranta abin. Farko ka fara sanin abin yanda yake kafin ma kai magana. Ka fara sanin yanda wannan abu yake. Tasawurin nan kuma ƙila za ta iya yiwa kai ne za kai ko waninka ne zai ma. Idan kai ne za kai, to sai ka san abin ciki da bai kafin ka tofa baki ka yi magana. Idan kuma a'a kai ɗin baka da masaniya kana so ka yi magana a kansa, to fas'alu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamuna sai ta shigo. Kaga wannan shine farkon step na farko. Ka yi tasawurin abu ka san yaya abin yake, saboda kada ka zo ka yi magana a kansa baka san shi ba. Sai ka koma cikin faɗin Allah, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Shi yasa sai ka yi tasawwur shay'i, yaya abin nan yake. A kaddara wani abu yana faruwa a Nijar, yi ƙoƙari Ka tambayi ahlul zikiri na wannan abin, fas'alu ahlul zikiri in kuntum la ta'lamuna. Su 'yan ƙasar malama amintattu thiqat wanda ka aminta da su, ka tambaye su, tunda so kake dai sai ka yi magana to kakkai, wakilanka ne, amintattunka ne, sai ka tuntuɓe su. Na ga kaza yana faruwa, kaza da kaza, yaya ake ciki? Wanda sai su baka labari wanda duk inda ka kai ka faɗi ba za ka taɓa ganin ɗan uwanka, tunda ai duk manufar ku ɗaya ne, ɗan uwanka malami mai kishin addini, mai kishin al'umma, mai kishin sunna ya fito ya nema raddi ba, saboda mai manufar ku ɗaya ne. Kaga farko kenan, step na farko, tasawwuru shay'i, suranta abu. In baka sani ba, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. In ma wani labari aka zo ma akwai amintattu. Fatabayyanu an tusibu qauman bija'alatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Fatathabbatu. Sannan kuma bayan kayi tasawurin abin, sai kai takayyuf na abin, kai takayyufi na abin, wanda sanin abin da za ka yi yanda yake shi zai ɗebe ka har ka ga yaya abin yake. Shin ya dace da magana iri kaza da zan yi ko bai dace ba? Shin ƙila wannan maganar da zan yi abin ya taɓa faruwa ko bai taɓa faruwa ba? Ni ne yanzu zan yi magana a kai, to meye zan faɗi game da shi wannan abin? Kayi takayyufinsa, imma murakkab imma basit. Sannan zaka sauke shi fil waqi, kayi tanzilinsa fil waqi. To amma galiban idan abubuwa suna faruwa, kowa yanda ka san bakinsa allura aka yi masa, kowa so yake sai yayi magana. To gaskiya in dai ba a gyara ba, dole a ringa samun irin wannan matsala, dole a ringa samun irin wannan matsala. Dole ka ji ɗan uwanka malami ahli sunna, ƙila abokinka ya fito ya nema raddi, saboda mai ka shiga abin da kai baka san haƙiƙaninsa ba. Kana da ƴan uwa ahli sunna a Nijar, kana da malama wanda kuke yin da'awa a Nijar, ƙila ma ka sha zuwa nan, ƙila baka taɓa zuwa ba, amma kana da wani malami wanda yake da alaƙa da wayancan malama. To me zai hana ka bashi haƙƙinsa? Tunda dai shi ne cikin wannan gidan, shi ya san abin da yake faruwa a wannan gidan. Alal aƙal ka fita haƙƙinsa, alal aƙal. Amma sai ka ga ba ma irin wannan. To shi yasa a taƙaice duk nasiha ce guda biyu ga ɓangarorin guda biyu. Wallahi akwai waɗanda tare su akai, tare su akai, amma suna da niyyar su fito su yi raddi ga waɗansu malama na Najeriya. Wallahi tare su akai, wanda kuma Allah ya saka waɗanda suka tare da alkhairi. Kuma kamar yadda nace, uzurin da za ku yi musu shine wato san su da alkhairi gare ku shi ya ɗebe su zuwa ga wannan kishin su gare ku, da cewa ku ƴan uwansu ne, addini ya haɗa ku, ƙila ma waɗansu kuna da alaƙa na jini da su, shi ya ɗebe su zuwa ga wannan kishin. Ƙila har suka faɗa abin da kuke ganin ba haka ba ne, ƙila har suka faɗa abin da kuke ganin kuskure ne. A matsayinsu na ‘yan adam ya kamata ku yi musu uzuri, ya kamata ku yi musu uzuri, ku duba ba'is ɗin da ya ɗebe su suka yi wannan magana. Alal aƙal ko da za a yi raddi, bai kamata a ringa kausasawa ba, bai kamata a ringa tsanantawa ba, bai kamata a ringa amfani da waɗansu gima-giman kalmomi ba. Wallahi akwai wanda na gani da na tsaya ina kallon sa sai na takaici, na ce kash mala, ai ba haka ai ake ba. Tunda kana ganin abu kaza ba daidai ba ne, dan uwanka malami ya fito ya faɗi, to alal aqal ka tausasa masa gurin mayan masa da martani. Wanda shi ma kamar yanda ai na faɗi, ya kamata mu zamanto wakilan juna, ya kamata mu zamanto wakilan juna.
Kana wannan ƙasa, ina wannan ƙasa, ni wakilinka ne a ƙasata, kai ma wakilina ne a ƙasarka. Da haka in wani abu ya faru a ƙasata kana so ka yi magana, to da ka yi ƙoƙari ka tuntuɓe ni alal aƙal, don ka faɗi abin da yake shine daidai, don ka faɗi abin da yake shine gaskiya, don ka faɗi abin da yake shine yake afkuwa. Haka ni ma idan na hango wani abu yana faruwa a ƙasarka, ni ma kafin in ce wani abu, kai ne wakili na, dole in tuntuɓe ka in ji yaya abubuwa, alal aƙal. Ba wai kawai ka tambayi mutum ɗaya, alal aƙal ka tambayi mutane da yawa, saboda in labarin ya zo ma sai kai tarjihin wata fuska daga cikin fuskokan. Alal aƙal ko da an samu saɓani fil manqul, wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, alal aqal akwai wanda ka fi gamsuwa sai kai bayani. Amma kada ka zamanto bakin ka ya ringa ma ƙaiƙayi, wanda kai kawai sai ka zo ka fito ka faɗi kawai. To wannan kuma sai ya sa ɗan uwanka na can ahli sunna ne shi ma kila sai ya kai har ya kawo a samu saɓani wa juna. Shi yasa wannan nasiha kenan a gurguje. Wallahi kamar yadda ne bayani, wallahi duk inda wani abu yake faruwa a Najeriya, malaman nan guda biyu da Malam Muhammad Umar Jallo, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana, da Malam Anas Taufik Ghana, wallahi sai sun yi kirana, sun yi istifsar dangane da abin, kaza yana faruwa, kaza yaya kenan ko kaza, kuma wannan shine daidai. Ina ma dai duk mu zamanto haka, saboda ni wakilinsu ne a Najeriya, kamar yadda suna da wa'insu wakilan a Najeriya da suke tambaya ba ni ba. Haka ni ma kamata yi su zamanto wakilai na inda suke rayuwa. Idan ina so in yi magana akan wata qadiyya da ta fuskanto su, to lallai in yi magana bisa sani kafin na aikata wani abu, in san meye zan faɗi dan nai daidai. Allah maɗaukacin sarki ka haɗa kawukan malamanmu na sunna a duk inda suke. Allah maɗaukacin sarki ka ɗora su akan abin da ka yadda da shi, akan abin da zai kawo al'umma ci gaba. Ƙasar mu ta Nijar, Allah maɗaukacin sarki ka fi sanin alkhairi tattare da ita fiye da mu. Allah maɗaukacin sarki ka tabbatar musu da wannan alkhairi, Allah ka yi musu jagoranci, Allah ka kawo musu zaman lafiya. Allah maɗaukacin sarki duk wata fitina Allah ka kawan musu, Allah ka haɗa kawukansu akan abin da yake shine daidai wa duniyarsu, shine daidai wa addininsu. Allah maɗaukacin sarki kai wa sauran ƙasashe irin wannan, saboda bautar Allah da muke, saboda karatun Alƙur'ani da muke, saboda ayyuka na ibadodi da muke, saboda san mu gare ka ya Ubangiji, saboda san annabinmu sallallahu sallama da muke yi. Nan nake cewa subhanakallahumma rabbana wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.